Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya ce Rasha ta ci gaba da kai farmaki kan Ukraine duk da tsagaita wutar da Vladimir Putin ya ayyana. Papa Roma Francis na fatan bayyana a fadar Vatican domin bikin Easter duk da jinyar da ya yi a baya-bayan nan har ta kai ya shafe fiye da wata guda a asibiti. A Najeriya, ƙungiyoyin Fulani makiyaya na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomi da su samar da ingantacciyar kariya ga makiyayan game da hare-haren 'yan bindiga da tsangwama.
Fulani fa 'yan ƙasa ne, saboda haka dukkan tsaro da ake ba wa 'yan ƙasa ya cancanta su ma a basu. A nan kuma ba muna faɗan cewa masu laifi daga cikinsu a bar su ba.
Akwai kuma filin amsoshin takardunku. To kafin duka waɗannan zan fara da labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce lugudan wutar da Rasha ke yi a Ukraine ya ci gaba duk da tsagaita wutar da Vladimir Putin ya ayyana domin bukukuwan Ista. Ya ce zuwa ƙarfe 6 na safiyar yau Rasha ta harba makamai kusan 60, sannan kuma akwai wasu hare-hare ta ƙasa da ta kai guda biyar. Mr. Zelensky ya dage cewa Moscow na son ta nuna cewa ta tsagaita wuta amma tana ci gaba da kai farmaki a wasu wuraren. Ya nana ta cewa buƙatar Ukraine ta son a tsagaita wuta na tsawon wata guda, wanda Amurka ita ma ta amincewa amma Rasha ta yi fatali da ita, na nan daram. Yayin da mabiya addinin Krista ke bikin Easter Sunday, wato Lahadi mai kyau, a faɗin duniya, akwai rashin tabbas kan ko Papa Roma Francis zai halarci ɗaya daga cikin muhimman tarukan Easter da ake yi a fadar Vatican. Jami'ai sun ce yana fatan halartar taron da Papa Roma yake tsayawa a farfajiyar dandalin St. Peter, inda yake sakawa mutane albarka. Har yanzu akwai alamun rashin lafiya a tare da Papa Roma Francis mai shekara 88 a duniya, bayan jinyar cutar sanyin haƙarƙari ta pneumonia da ta kama shi inda ya shafe fiye da wata guda a asibiti. Bai jagoranci wasu tarukan bikin Ista ba, amma an ga ya bayyana bakatatan a wasu lokuta. Hukumar zaɓe a Canada ta ce an kaɗa ƙuri'un da ba a taɓa gani ba a ranar farko ta zaɓe, wato ta zaɓe gabanin babban zaɓen ƙasar. An jefa kusan ƙuri'u miliyan 2 a ranar Juma'a, kashi 36 kenan cikin 100 sama da abin da aka gani a irin ranar ta zaɓen da aka yi a shekara 4 da suka gabata.
Officials have expressed satisfaction, saying the high turnout.
A cewar wakilin BBC, jami'ai sun bayyana gamsuwa cewa fitowar masu zaɓen da alama ce, wato alama ce da ke nuna sun zaƙo su jefa ƙuri'arsu duk da dogayen layuka. Batun barazanar da shugaba Donald Trump na Amurka ke yi cewa zai mamaye Kanada shine batun da yake a ran mutane. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Dubban masu zanga-zanga sun gudanar da gangami a sassan Amurka domin yin tir da manufofin gwamnatin shugaba Donald Trump da suka shafi batutuwa da dama. Masu zanga-zangar sun sha kokawa cewa dimokuraɗiyya da tsarin doka ta yi aiki kan kowa na cikin barazana.
They're arresting people for voicing their opinions.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar take cewa suna kama mutane akan bayyana ra'ayinsu, ya kamata a daina. Ɗaya daga cikin gangami mafi girma da aka yi shine a New York, inda masu zanga-zangar suka mamaye titunan Manhattan. Wasu na nuna goyon bayan su ga bakin da aka ta su zuwa ƙasashen su na asali, wasu kuma na Allah wadai da barazanar daina baiwa jami'o'i kuɗin gudanarwa. Prime Minister Isra'ila ya ce gwamnatinsa ba ta da zaɓi illa ta ci gaba da yaƙin da take yi a zirin Gaza. A kalamansa na farko tun bayan da ƙungiyar Hamas ta yi fatali da shawarar tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar, Benjamin Netanyahu ya ce rikicin ya kai wani muhimmin mataki. Netanyahu da yake cewa mun mai kuma nan buƙatar haƙuri da domin jawabin da ya yi ta bidiyo, Netanyahu ya ce yaƙin Gaza ba zai kare ba har sai an murkushe Hamas tare da maido da dukkan Isra'ilawan da ƙungiyar ke riƙe da su. Masu zanga-zangar nema a gaggauta dakatar da yaƙin sun yi arangama da 'yan sanda a Mezo da ke tsakiyar Isra'ila, inda Mr. Netanyahu zai kai ziyara. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. An sake gudanar da mai zanga nuna adawa tsare da kuma nufin gwamnatin da zanga-zangar na su kwalaye masu rubutu daban na sokin gwamnatin da ke da jama'a. Muhammad Anwar haɗa.
Wannan shi ne karo na biyu a wannan wata da dubban mutane suka taki a titunan Amurka nuna ɓacin ransu kan yadda shugaba Trump ke gudanar da mulkin ƙasar. Daga cikin abubuwan da suke korafi a kai sun haɗa da fitar da baƙi daga ƙasar da kuma ma'aikata ciki. Abin daga
All three
Haka kuma masu zanga nuna ɓacin rai sosai kan ikon da Trump ya duniya kamala Elon Musk, wanda ya kori ma'aikatan gwamnati sama da 200,000 ya kuma ce hukumomin Amurka da dama a zanga. Miya sai da Amurka ta kasuwar duniyar da Amurka da duniya sama na da abu zuba masana sun kaya Amurka da kan haraji tsada ana daga cikin abubuwan da suka adawa da gwamnati.
Ana ji mashirin ƙungiyoyin makiyaya na ci gaba da kiraye ga gwamnatoci hukumomin tsaro da su samar da ingantacciyar kariya da sai dai kuma wata muhimmi tambaya wannan batu shin wacce shugaban ƙungiyar makiyaya ta Allah a Najeriya ga kuma abin da yake cewa.
Na farko dai faɗin cewa akwai masu aikata laifi a cikin al'umman Fulani gaskiya ne, kamar yake akwai masu aikata laifi a cikin kowane al'umma. Amma shin idan akwai masu aikata laifi wannan Fulatani aikata laifi ne shine inda ake kuskure, ake ganin kowane Bafulatani kamar mai aikata laifi ne, abin kuma ba haka yake ba. Wannan shine abin da muke so mu jawo hankali mutane su fahimta. Mu kuma a matsayinmu na ƙungiyoyi, idan ka duba ƙungiyoyinmu na makiyaya, kowane fanni na Bafulatani makiyayi suka ɗauka, suna ƙoƙarin ne Bafulatani makiyayin nan ya zama mutumin kirki, cikakken ɗan ƙasa mai tafiyar da harkokinsa cikin ilimi, cikin wayewa, cikin fahimta. Saboda haka a matsayinmu na ƙungiya, ai mu ba gwamnati ba ne, mu ko ba jami'an tsaro ba ne. Ai abin da kullum za mu yi bai wuce a ci gaba faɗakar da al'umma cewa su kiyaye gonake, su zama masu ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da al'umman da suke tare da su da fahimtar juna. Sai kuma ƙoƙarin zamanantar da harkan kiwon don su tafi da zamani, don akwai ci gaba a cikin zamani.
Akwai masu zargin cewa kun san masu aikata miyagun laifukan nan da wuraren da suke ɓoye a cikin daji. Ko kun yi wani hoɓɓasa na yin magana da su domin ku ji ta bakin su game da matsalar da kuma abin da ya kamata a yi don magance ta?
To ta ina za mu san inda mai aikata laifi yake bayan mai aikata laifin mu ma bai bar mu ba? Ai wannan aikin jami'an tsaro ne. Ai jami'an tsaro su suka san mai laifi, su suka san mai aikata laifi, su suka san inda yake, su kuma suke da daman ɗaukan mataki a kansa don su ladabtar da shi. Shi yasa mu ƙarƙashin nan muke ce su ma al'umman Fulani fa 'yan ƙasa ne, kuma daidai suke da kowane al'umman ƙasa. Saboda haka dukkan tsaro da kula da kariya da ake bawa duk wani ɗan ƙasa ya cancanta su ma a ba su. A nan kuma ba muna faɗan cewa masu laifi daga cikinsu a bar su ba. Dukkan inda mai laifi yake ya kamata a hukunta shi daidai da laifinsa. Ba ma goyon bayan laifi, ba ma tare da masu aikata laifi. Don haka dukkan inda mai aikata laifi yake ya kamata a yi mar hukunci daidai da laifinsa. Rashin aikata hukunci shi ne yake kawo rashin adalci da rashin gaskiya. Kake ga wannan abun yana karuwa. Matukan za a tabbatar da gaskiya da adalci a tsakanin al'umma.
Dole alkawarin Ubangiji ne za a samu zaman lafiya. Su ma al'umman Fulani makiyaya a ba su hakki na kariya kamar yadda ake bawa kowane ɗan ƙasa.
Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya. To yau take Easter Sunday, wato Lahadi mai kyau ga mabiya addinin Kirista a duniya. Ranar da Kiristoci suka amince cewa ita ce ranar da Isa Almasihu ya tashi daga matattu. Albarkacin wannan rana mun leƙa ikkilisiyar ECWA ta Zabolo da ke ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau domin jin ta bakin wasu daga cikin masu bi game da mahimmancin wannan rana.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Ni ce mai suna Esther J. Kamshuwa. Gaskiya na yi murna, na yi farin ciki. Isa ya koya min ƙauna. Na gode domin Yesu Kristi ya mutu ya kuma tashi domin na samu ƙauna. Shi yasa muna gaya ma duniya da cewa su taya mu murna na wannan bikin Easter wanda Yesu ya mutu ya tashi domin mu. Bai mutu ya tashi domin mutum ɗaya ba, amma domin kowa da kowa. So mu zo mu haɗa kai domin mu ɗaukaka sunan Ubangiji.
Ni ne mai suna Ɗanladi Ibrahim. Ina farin ciki domin mutuwar Yesu shine asalin sanadiyan samun cetonmu, domin daga kan gicciye ma Yesu Almasihu ya ce an gama, ma'ana kuwa an gama aikin ceton masu zunubi. Da ni ma ina cikin masu zunubi, yau na karɓi Yesu Almasihu, na zama tsarkakakke dan Allah, wanda watan wata rana na bar duniya ina da rayuwa a sama sanadiyan Yesu Almasihu.
Ni ne mai suna Yusuf Samson Elda. Gaskiya ina mai farin ciki domin mutuwan Yesu da tashuwansa shi ne dalilin da ya sa yau ina raye. Iyalaina ma suna nan a raye. Da ba don mutuwan Yesu ba, da ba mu san wani irin rayuwa muke ciki ba. Amma saboda wannan mutuwan Yesu Almasihu mun samu yanci, muna da bege, muna da murna sosai.
Ni ne mai suna Reverend Abdumato ECWA Zabolo. Mun yi godiya domin Ubangiji cikin alherinsa ya zo wannan duniya domin zunuban 'yan Adam, shi yasa har ya mutu domin mu. Tashinsa ya nuna nasara ga dukkan Kristan da sun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Kuma ya yi wannan ne domin mu 'yan Adam mu samu kuɓuta daga zunubanmu. So shi yasa muna da murna da farin ciki domin mu shaidawa duniya yau a ko'ina Yesu ya mutu ya tashi daga matattu. Hallelujah. Shi yasa muna da nasara a dukkan rayuwar ɗan Adam. Ubangiji ya taimake mu. Thank you.
Shiga siyasar bai daina kasuwancinsa ba, kuma wanda isa ne yana samun kasuwancinsa a gwamnati, wanda kuma rashin nuna kasancewarsa cewa yana tare da gwamnati haɗari ne a gurin shi. Abin da i daidai ne.
Amma baka ganin wani zai ce su ma waɗancan ɗin watakila don ba su samu mukamai ba ne a gwamnatin Tinubu yasa suke waɗannan maganganu?
A to, ai siyasa ce, kuma ƙasar siyasa da buƙata ce. Amma ka duba statement ɗin da malami ya bayar yau akan su Honorable Adamu Faruku Adamu Aliyu da Tanko Almakura. Ai ya faɗa ta shekara ɗaya da ta wuce suna zuwa suna shigo harkar Buhari, shi ya faɗa ba ni ba. Kaga ya cilla musu wani abu daban kenan. Saboda ina so in gaya maka abin da su Faruku suka yi sun yi daidai, suna cikin gwamnatin Tinubu su kare shi, amma ba su da ƙarfin su malami su saraki sun fanta ma a yau. A jiya horar Faruku Adamu Aliyu mai faɗa aji ne a gaban Buhari, a yau kuma suna malami ne masu faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya.
To me kake ganin ya janyo wannan dambarwa a daidai wannan lokaci da ake ta raɗe-raɗin kafa wata sabuwar tafiya domin tunkarar jam'iyyar APC?
Matsalar shine daga gurin mai girma shugaban ƙasa ne. Baya yin wani abu na zahiri da Buhari a aikace. Wannan shine gaskiya. Yanzu misali, ai da Buhari ya shugaban Najeriya, an ga Fashola minista ne. An san yadda an san yaran Tinubu ne. An ga Osinbajo mataimakin shugaban ƙasa ne. An ga kayan da ya faye ni Minista na mineral resources, an san yaron Tinubu ne. An ga Rahum Adesobola, minista na interior, an san yaron Tinubu ne. An ga special advisor na siyasa Obafemi Ojudu yana ba wa mataimakin shugaban ƙasa shawara, yaron Tinubu ne. Amma yanzu babu irin wa'annan yaran a gindin Tinubu na Buhari. Dole a sa alamar tambaya.
Honorable Bashir Hayatu Jentile kenan, mai sharhi akan al'amuran siyasa a Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ivory Coast, inda aka zaɓi tsohon shugaban bankin Swiss na Switzerland a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa a ƙasar a zaɓen watan Oktoba. Tidjane Thiam mai shekara 62 shine kaɗai ɗan takarar jam'iyyar Democratic Party mai matsakaicin ra'ayin riƙau a ƙasar, wato PDCA, inda ya shafe fiye da shekara guda yana jagorantar jam'iyyar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Sakamakon zaɓen da aka sanar a taron jam'iyyar adawa ta PDCA da aka yi da yammacin jiya Alhamis ne aka bayyana Tidjane Thiam a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasar Ivory Coast da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. Mr. Thiam, wanda tsohon minista ne kuma tsohon ma'aikacin banki, ya kasance ɗan takara ɗaya tilo a babban taron jam'iyyar. Jean-Louis Billon, wanda shi ma tsohon minista ne kuma ɗan jam'iyyar ta PDCA, wanda tun farko ya nuna aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa, daga bisani ya sauya shawara inda ya janye daga takarar. Sakamakon zaɓen na wucin gadi ya nuna cewa Tidjane Thiam ya lashe kashi 99.50 cikin 100 na kuri'un da aka ƙirga, wanda ya samu halarcin kashi 93.17 cikin 100 na masu kaɗa kuri'a. Sai dai jagoran 'yan adawan a yanzu haka na zaune ne a ƙasashen ƙetare, kuma ana cece kuce game da asalinsa, wanda wani abu ne da ake ganin zai iya kawo masa cikas a yunkurinsa na neman shugaban ƙasa. A ranar 24 ga watan da muke ciki ne dai kotu za ta yanke hukunci akan wannan batu. Haka kuma an tilasta masa sauka daga mukaminsa na shugaban bankin Swiss kan budakalar leƙen asiri a shekaru 5 da suka gabata, ko da yake daga bisani ba a same shi da laifi a binciken da aka gudanar ba. Sai dai ana ganin takarar Mr. Thiam na iya sauya fasalin fafatawar 'yan takara, saboda zai iya kalubalantar shugaban kasa Alassane Ouattara mai shekara 83, ko wanda shugaba Ouattaran ya zaɓa ya wakilci jam'iyyarsu ta RHDP. Zaben shugaban ƙasar da aka yi a shekarar 2020 ya kawo ƙarshen ƙawancen da aka kulla tsakanin jam'iyyar ta RHDP da jam'iyyar PDCA. Shugaba Ouattaran dai ya lashe zaɓen karo na uku, sai dai a ranar zaɓen mutum 35 ne suka rasa rayukansu.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a ƙasar ta roƙi shugaban ƙasar da ya baiwa hukumomin tsaro umarni na musamman na su bayar da kariya ga al'ummomin makiyaya da a duk faɗin ƙasar. Ƙungiyar da ta kira ne a cikin wata sanarwa da sakataranta na ƙasa Bello Aliyu Gotomu ya fitar a yau. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin ƙasar da ta kawo ƙarshen duk wani nau'in wariya da bugun 'ya'yan kaɗanya da ta ce ana musu a ƙasar. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Bukatan kariyan a yanzu ya zama dole, ko mun fi bukatan shi yanzu fiye da kowane lokaci. Dalili dan shi a Bahilaci makiyayi yau yana cikin halin kakani kan yi. Ta'addanci bai bar shi ba, faɗan manoma da makiyaya bai bar shi ba, jami'an tsaro kuma kansu ba su bar shi ba. Abubuwan da yake faruwa da Fulani makiyaya yana yawa sosai, kullum karuwa yake. In ka ɗauka daga Zamfara, daga Katsina da Sokoto, kai shi ƙasan Yarbawa, kai shi ƙasan Inyamurai, zo nan Kogi, tafi Plateau, abubuwan da yake faruwa, to sai kaga shi ba ne makiyayi yana tsakiyar tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Ga abin da ya faru a nan Kogi a cikin azumin nan, wanda yanzu shine ma shi ɗaga mana hankali fiye da kowanne. Aka tafi kasuwa na Okpere a Kaba Local Government, Fulani wanda suka tafi harkan kasuwancinsu, aka zo aka yi musu ibon goro, aka kwashi mutum 147, aka zo aka tara su, aka ajiye su kwana da kwanaki, ko da aka sake su mutum 121 aka ba da.
Mutum ɗaya aka ce an riƙe shi dan ana tuhumarsa, wanda daidai ne in akwai tuhuma a kansa a riƙe shi. Amma mutum 25 ina tabbatar maka muna tsammanin sun mutu. A cikinsu an ba da gawan mutum 12, har yanzu mutum 13 yaya aka yi da su har yanzu ba mu sani ba. To saboda haka kaga abin da ire-iren irin wayan abubuwan ya fara aifarwa kenan, wanda yanzu da mai bafulatani mai zaman lafiya da wanda yake aikata laifi kaga dukkan an yi musu kuɗin goro kenan.
Wasu kuma na ganin a daidai lokacin da kuke ganin rayuwar makiyaya na cikin haɗari, wasu na ganin kamar su ne suke kamar ummul aba'isin haddasa tashe-tashen hankula a wasu wurare, sai ka ji an ce an kai hari a nan ana zargin makiyaya, an kai hari a nan ana zargin makiyaya.
To ai wannan dalilin shine yasa muke neman kariya din, don jami'an tsaro su yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari ta ware aya daga tsakuwa. Bai yiwuwa don laifin masu aikata laifi kaɗan a tare jinsi ga baki ɗaya ana hukunta su a kai. Wannan shine abin da mu ma ya dame mu, don shi bahilatani makiyayi nan ana ganin shi mai laifi, kuma laifin shi ma bai bar shi ba, kuma shi ya fi addaba fiye da kowaye.
To yanzu kamar wacce irin kariya kuke buƙata? Kuna buƙatar a riƙa saka jami'an tsaro suna raka makiyaya a duk inda za su je, ko kuma wata doka kuke son a yi, ko dai yaya?
Haka ai bai yiwuwa, ai ba a samu haka. Abin da dai muke magana a nan shine a daina ganin dukkan wani bafulatani makiyayi a matsayin mai aikata laifi. Idan aka aikata laifi a tsaya a yi bincike a tabbatar da an aikata laifi kafin a yi hukunci kan wanda ya aikata laifi. Ai mu ba muna kare masu aikata laifi ba ne. Idan ka duba nan wata 3 da ya wuce, shugaban mai ya ce Allah na jihar Katsina, ai gidansa aka tafi aka kashe shi, har yanzu matarsa da yasa suna hannun waɗanda suka kashe shi. In ka duba nan cikin azumin nan, shugaban mai ya ce Allah na jihar Kwara, gidansa aka tafi 11 dare aka kashe shi. Kuma muna tsammanin waɗannan laifuffukan duka samarin Fulani ne masu aikata laifi suka yi musu, kuma masu aikata laifin nan ana samun su a cikin kowane jinsi.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar Fulanin makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya. Tuwaro dai muna Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar Muhammadu Badaru Abubakar ya ce sun soma ɗaukar matakan daƙile hanyoyin da ake bi wajen fasa korin makamai zuwa cikin ƙasar. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar makamai a hannun farar hula a cikin ƙasar. Lamarin da masana ke cewa na daga cikin abubuwan da ke kara ta'azzara matsalar tsaro a Najeriya. Minista Badaru ya bayyana hakan ne a hirarsa da Umaima Sani Abdulmumin.
Muna ƙoƙari, mun sa himma sosai, kuma akwai tsare-tsare da muka yi na samun bayanan sirru na yadda makamai suke shigowa da kuma yadda mutanen suke shigowa domin a daƙile wannan lamari.
To kamar wani hali ake ciki game da yunkurin kama Bello Turji da sauran shugabannin 'yan fashin daji a arewacin Najeriya?
Ana ka kuma sanin kanki ne ba a taɓa kama 'yan fashi ba kamar yadda aka yi yanzu. Kusan duk sati sai kin ji cewa wani babban ɗan fashi ya shiga hannu. Kuma ana ci gaba da wannan, kuma da yardar Ubangiji za a kai ga Bello Turji. Sati-satin da ya wuce Gwaska ya kwanta da yaransa wajen guda 100. To haka ake ta aikin nan ba dare ba rana, kuma za a kai ga Bello insha Allah.
Kamar kuna da labarin inda shi Bello Turjin yake ne?
To ai ba zama yake wuri ɗaya ba, ana ta guje-guje, kuma muna sane da guje-gujen da ake yi.
Matsalar shi ne idan nan aka samu sauƙi a wani ɓangare kuma wani yanki na ƙasar, sai kaga abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, shine fargaban da al'ummar Najeriya ke nunawa.
E, ko ina ma da sauƙin ba, don wannan maganar da ake ai magana ce ta Borno da ya faru yanzu. Wanda kuma na gaya miki cikin wata ɗayan nan da ya wuce kuwa mun san me ya faru, kuma za mu yi magani abin da ya faru. Kuma ko ce 'yan Boko Haram haka haka suke. Sai an fatattake su sai su je su yi yunƙura, sai su yi abu ɗaya biyu da zai tada hankalin mutane a yi ta damuwa, amma mun san yadda lamarin yake kuma za mu yi maganin sa da yardar Ubangiji.
Ka san da yake za a ce arewa maso yamma gashi matsalar 'yan fashin daji, arewa maso gabas 'yan Boko Haram, kudu maso yamma satar mutane, kudu maso gabas kuma 'yan aware. To kamar sai mutane za su riƙa tambaya ta yaya za ku iya yaƙi da matsalolin a lokaci guda.
To ai yanzu yanzu kowa Kowa in dai za a yi mana adalci, a wa sojoji adalci, an san duka wuraren nan an sami sauƙi banda maganar da ake ta Borno yanzu, sai kuma Filato. Kuma Filato wanda ya san tarihin ya san haka yakan ɗan faru.
Kuma ba ma magana ba ce gaskiya ta sa ƙarfi a ciki, magana ce ta a zauna da mutane a samu yadda za a zauna lafiya.
Ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar kenan. Da yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana nuna damuwa dangane da karuwar cin zarafin yara da suka yawaita a sassan ƙasar. Na baya-bayan nan da aka gani a jihohin da ke yankunan arewacin ƙasar sun ɗaga hankulan iyalai, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a.
Ɗan shekara 8 sai yaron na ya ɗauki biskit wanda bai wuce naira 50 ko 70 ba. Wannan ya sanya shi baban nashi ya samu igiya ya ɗaure mishi ƙafafuwa guda biyu kuma ya watsa mishi ruwan zafi. Wannan ya sanya ƙafa ta ci gaba da riɓewa, ta ci gaba da ja igiyar, ta ci gaba da cin kafai, ta ci gaba da cin kafai, har ta kai ga matakin da kafin kafafuwan shi da zuwa sama-sama suka riɓe.
Ya girman matsalar take a yankunan ku? Shin wani irin lahani irin wannan cin zarafi ke ga rayuwar yaro? Me ya kamata a yi domin kawo ƙarshen irin waɗannan nau'ika na cin zarafi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To wannan shiri dai zai zo muku ne da yammacin yau da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai a kasance tare da mu. Yau Juma'a 18 ga watan Afrilu na da muhimmanci ga mabiya addinin Kirista wadda aka yi wa lakabi da Good Friday a Turance. Kiristoci dai sun imanin cewa irin wannan rana ne aka gicciye Yesu Almasihu kafin daga baya taso daga matattu a ranar Lahadi da ta biyo baya. Pastor Yohana Buru wani malamin addinin Kirista ne a Najeriya, ya kuma yi wa Badriya Tijjani Kalarawi ƙarin bayani kan muhimmancin ranar.
Muhimmancin Easter ga Krista ba ta misaltuwa. Me yasa na ce ba ta misaltuwa? Shine ban gaskiyan Krista na kafuwa, na samuwa a cikin Easter ne. Wato wannan lokacin ne da kowane Krista ya yi imani da cewa Yesu Almasihu ya mutu ya tashi, shine sanadin ceto ta wurin ban gaskiya da Krista zai yi akan mutuwa da tashin Yesu. Kamar littafi mai tsarki na cewa, wato in kai da bakinka ka bayyana yarda cewa Yesu Ubangiji ne, ka kuma gaskanta a zuciyarka Allah ya tashe shi daga matattu, za ka sami ceto. Domin da zuci mutum yake gaskanta ya sami adalcin Allah, da baki yake shaida ya sami ceto. Wato kalmar shahadan Krista na samu a daidai wannan lokacin na bukukuwan Easter.
Shin Fasto Yohana, me ya kamata a ce mabiya addinin Kirista sun yi a yau wannan rana mai mahimmanci a gare ku?
Na farko, a yi godiya ga Allah yadda Allah Ubangiji cikin jinkansa da ramansa da kuma alherinsa ya aiki Yesu ya zo duniya, mutu ya tashi domin ceton mutane duniya ga masu ba da gaskiya. To ashe lokacin godiya ne ga Allah, lokacin addu'o'i ne ga Ubangiji Allah, lokacin taimakekeni da Kirista kamata su yi ga juna da kuma makwabtansu, su sada zumunci, baicin sada zumunci a mika kyaututtuka a kuma yada bisharan ceto zuwa ga wani ba su samu labarin mutuwa da tashin Yesu ba ko kuwa ceto, domin duniya ta samu ceto in an imani da mutuwansa da tashiyarsa daga kabari. Akwai mabukata, a taimake su, a zama shaida ne ko ya zama shaida ne cewa mu mabiyan Yesu, kuma ta wurin rayuwa da yadda za a yi kowane irin bukukuwa cikin tsanaki da kuma tsarki domin ɗaukaka Ubangiji Allah.
Shin wannan biki yau ne kawai ake yin sa ko kuma za a iya kaiwa har wasu kwanaki nan gaba?
Ana iya kai wasu kwanaki gaba. Wato ranar Juma'a ranar tashiwa daga matattu ne. Yesu ya tashi daga mutuwa, bayan da ya mutu ya yi kwanaki 3, to ana kiranta Good Friday. To Good Friday maimako a yi makoki da shi ya zo ya mutu ya tashi ya baiwa masu imani cikin mutuwansa da tashiwansa ceto, to ba yadda za ce ranar makoki ne, sai dai rana ne Juma'a ne mai kyau wanda ake bukukuwa zuwa har Lahadi da kuma ranar Litini bayan da ya tashi daga matattu ya bayyana kansa.
Pastor Yohana Budu kenan, malamin addinin Kirista a Najeriya. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, kamar yadda Raliya Zubairu ta shirya mana. Sai kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.